Haka ba za a samu kuɓuta ba sai an ake son zuciya. Inna nafsa la amaratun bisu. Allah ka raba mu da son zuciya. Da ƙarshe muna da kira tare da jan hankalin hukumar tarayya ta ƙasa, musamman shi shugaban ƙasa, game da wannan mutum da aka naɗa shugaban INEC, bayan irin nuna ƙiyayya da gaba da tsana da ya fito da ita ga al'ummar musulmi ta ƙasar nan. Yana daga cikin waɗanda suka jima da rubuce-rubuce akan yi wa wannan al'umma ta musulmi ta ƙasar nan kasafi da ƙage da sharri cewa ana kashe kiristoci. Yana cikin waɗanda suka ci zarafinmu tun ba yanzu ba. Ya rubuta takardu sun fi shafi 80, yana sukan musulmin Najeriya, yana tuhumar su da zalunci, yana tuhumar su da ta'addanci, yana tuhumar su da rashin gaskiya, yana kiraye-kirayen ƙasashen duniya cewa su shigo su kwaci kiristoci daga hannun musulmi a Najeriya. Wannan mutum kuma a ce an ɗauko shi an ba shi shugabancin hukumar zaɓe ta ƙasa. A ina kake zaton wannan mutumin zai yi wa musulmi adalci? A duk inda za a tsayar da zaɓen takara musulmi da wanda ba musulmi ba, to ba za ka taɓa tsammanin wannan mutum a ƙarƙashin shugabancinsa ba zai ba wa musulmi gaskiya yayin da yake da gaskiya. Shi kwa shugabanci ana son in za ka ba da shi, ka ba da shi ga mutumin da yake mai gaskiya, ba mara gaskiya ba. A ka'idar shugabanci ba, idan ka ɗauki mutum ka ba shi wani shugabanci, ka ga al'umma ba ta son sa, to sai ka cire shi ka kawo wani ƙasa. Wannan ita ce ka'ida ta shugabanci. Kana son ka samu zaman lafiya ne da al'umma da haɗin kansu. Ko da wanda yake na kirki ne ka sa al'umma ta nuna ba ta yadda ba, to a ka'ida sai ka aje shi ka ɗauko wani, tunda akwai wasu suna nan da dama wanda suka cancanta. Sai da Umar, Allah ya kama masa yadda, lokacin da ya tura Sa'ad ibn Abi Waqqas, ɗaya daga cikin sahabban da ake musu albishir da aljanna su 10, ya tura shi gwamna a Kufa. Mutanen Kufa suka zo suka ce baya sa son shi. Haka Sayyidina Umar ya cire shi. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya cancanci ya zama halifa na al'ummar musulmi duka, ba wai garin Kufa kadai ba. Amma saboda adalcin Sayyidina Umar sai ya cire shi, saboda ya zauna da al'umma ya samu haɗin kansu a cikin abin da yake na shugabanci. Mutumin da aka yi wa albishir da aljanna, to bare mutumin da yake da tabo, ba ma tabo ba, yake da raunuka caba-caba a jikinsa, a ɗauke shi a bashi wani abin da ya shafi shugabancin al'umma duka, tunda duk abin da ya shafi ainihin ya shafi duka wani shugabanci da wani position da za a riƙe a ƙasar nan, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila. A ƙarƙashin hukumarsa za a zaɓi, za a tabbatar da waɗannan shugabanni. A ce an ɗauki wani marar gaskiya an ba da shi, babu shakka in aka yi haka to ba a yi wa al'ummar musulmi ba, kai ba a yi wa al'ummar Najeriya ba ma adalci. Saboda muna ƙara kira ga shugaban ƙasa ya duba wannan naɗi da ya yi wa wannan mutum, ya cire shi ya sa mutumin da al'umma za su yarda da cewa zai yi adalci, duk sanda aka gaskiya ita zai bi, ba zai bi son zuciya ba. Allah sa wannan kira ya shiga kunnensa, Allah sa ya shiga kunnen waɗanda suke da iko su gaya masa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya kaɗe mana dukkan fitintunun da suke damun mu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu arziki mai amfani, Ubangiji ya ba mu shugabanni masu gaskiya masu adalci. Ƙasashen musulmi da suke cikin wani yanayi, suke cikin wani yanayi mara daɗi na kashe-kashe da mace-mace da yaƙe-yaƙe, kamar ƙasar Falasɗin, Gaza da ƙasar Sudan, muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗauki, ya yi musu wannan damuwa. Allah subhanahu wata'ala ya kawar musu da zaluncin azzalimai da waɗanda suke goyawa azzaliman nan baya. Allah subhanahu wata'ala tabbatar mana zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasashenmu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.